Tawagar Uban Doma ta wuce.
To, alhamdulillah, wannan biki da ake yin sa na Sallar Maulud yana ƙayatarwa, kuma ana samun ci gaba ta fannin hulɗa da jama'a, dangantaka da mu'amala da kuma zumunci tsakanin wannan masarauta da sauran wuraren da ba sa yin wannan biki. Mutane za su zo tun daga nan abin da ya kai har Kaduna, har Zaria, daga nan kuma har Borno, daga nan kuma har Nijar, can kuma zai kai har tunda Daura suna yi daga bakin Daura abin da ya yo nan. Wasu ma za su bar Daura ɗin su zo kuma su yi kallo. Gaskiya zumunci ya ƙaru, kuma alhamdulillah hulɗar cinikayya tana ƙaruwa, don za ka ga ana ciniki, mutane suna samun abin yi. Gaskiya akwai riba, akwai kuma dangantaka mai ƙarfi da take ƙaruwa tsakaninmu. Dan wasu sarakuna ma za su taho daga ƙasashen su zo su yi kallo waɗanda ba sa yi. Yanzu misali wannan da aka zo aka yi mai martaba Sarkin Ringim ya taso takanas da shi da hakimansa sun zo sun yi kallo. Kaga wannan hanya ce ta daɗa zumunci. To, abin da muke dai, mu dai muna ƙoƙari mu riƙe al'adunmu, mu kuma jawo jama'ar da suke nan ɗin su riƙe su ma al'adun ƙasar Gumel ɗin in dai sun zo nan a nan suke. Amma idan ka ce za ka haɗa al'adarka da al'adar wasu wanda abin bai shafe su ba, kaga ka gurɓata duka abin. Saboda haka muna ƙoƙari mu tsaya a kan al'adunmu, shine mu yi hawan nan, mu yi kuma irin abubuwan da magabatanmu suka yi don abin ya ci gaba da inganta.
Hakimin gunduma da ke yankin ƙaramar hukumar Sule Tankarkar, Alhaji Shu'aibu Hussaini Garba.
To, abin da nake so shine mu yi ƙoƙari mu riƙe al'adarmu. Mu yi ƙoƙari mu riƙe al'adarmu sosai. Ko da wajen hawan nan, ko da wajen hawan nan mu yi ƙoƙari mu kirawo namu ya namu wanda suka san al'adunmu, wanda suke tare da su, su zo su taimaka mana wajen hawa. Maimakon mu je mu ɗauko wasu wanda ba sa tare da mu, ba al'adarmu ba ce, ba al'adarsu ba ce, ba su san ba yanda abubuwa suka taso, a mu ce mu sa su a ciki. To kaga wannan zai gurɓata mana al'adarmu. To alhamdulillah dai, wasu mahayan ana ɗaukowa mahaya daga wasu wurare. Amma duk da haka dai ana ta ƙoƙari a fahimtar da namu, namun ya kamata a yi da su. Ba ka je ka ɗauko wasu wanda suke nasu ba. In suka zo za su gurɓata muku al'adar, su shigar da wasu al'adu wanda ba naku ba ne a cikin abu, ko da wajen hawan. Ana tuba yanzu, misali, za a ɗauko wasu wanda za su zo suke rigima da mutane. Mu ba al'adar mu ce rigima wajen hawa. Muna riƙe al'adarmu domin ba za mu yarda ba wani ya zo ya shiga cikin huruminmu ya ɓata mana. Amma ƙoƙari da muke, muna ƙoƙari mu riƙe namu, mu yi daidai abin da Allah ya hore mana mu yi da namu. Ba za mu ce za mu ɗauko al'adar wata ƙasa mu zo mu sa ta a ciki. Alhamdulillah.
Alhaji Ahmed Mohamed Sani. Alhaji Sani Ahmed, wanda aka wakilce shi. An gaishe ka, an gaishe ka. Dokaji, an hakimin Gagarawa, Alhaji Kabiru Usman, hakimin Gagarawa, Dokaji Gumel, an gaishe ka. Na zani. Sai ya yi gaisuwa a gaban rumfar manyan baƙi, ga kuma katikan Gumel. Ga kuma katikan Gumel ne, dogon su
Wato, Durbin Gumel sarauta ce ta yardajje, amintacce, wanda sarki ya amince masa, wanda kowane lokaci A shirye yake karɓi umarni daga fada, daga majalisar sarki da sarki domin ya je ya aiwatar. Ya wakilci sarki a kowane irin taro aka kira shi. Dirɓi ana masa kirari jikatau uban na ƙasa, dir uban 'ya'yan sarki, dir uban ƙannen sarki da 'yan uwan sarki. Dirɓi bayya gajiya daga kowane lokaci daga aiken fada dare da rana. Kuma Dirɓi mutum ne mai biyayya da ladabi ga majalisar sarki. Saboda duk wanda aka bashi an san zai ɗauki wannan nauyi kuma zai zama mutum mai haƙuri da riƙon amana a kowane lokaci. Saboda haka sai an duba an ga cancantar mu a ƙannen sarki zuwa 'ya'yan sarki zuwa 'ya'yan sarki, sai a bashi wannan sarautar ta Dirɓi. Yanzu aƙalla ina kan shekara ta 9. Shi sarki ne na sarki. Mai martaba da majalisar sarki suka naɗa shi sarkin sarki. Ni kuma ba sarkin sarki ba ne. Shiga ce ta duk ɗan fada ko mahayi ko mayaƙi ko waye zai iya shiga sulke. Kuma na taɓa yin shigar sulke shekaru da suka wuce. To wannan sallar sai mutane suka saman kafin ma a yi sallah. Dan Allah dan Annabi in maimaita musu shigar sulke. Saboda haka dama kana yin abu dan sha'awa, dan jama'a. To da suka zo ni kuma na ce musu in Allah da su kwantar da hankalinsu zan musu shigar sulke. Wannan maraba da taɓi daga Allah yake. Domin ba iyawata ba ce, ba gwaninta ba ce, ba wani nafi ba, haka Allah ya iyo ni. Duk inda muka wuce jama'a suna kururuwa suna ihu sai san barka. Wasu ma za ka sun ce ba za su tafi ba idan ban zo na wuce ba. Saboda haka wannan abu ne Allah ya yi mun, ni ba yi na ba ne, ba dabara ta ba ce, kuma ba wani nafi ba. Domin akwai hakimai mun kai mu 57. Kowa da irin yadda ake tarbarsa kuma da kowa da dangantakarsa da jama'a take. Wallahi, wallahi, wallahi ni kaina ban taɓa yi wa doki training ba. Kuma na tabbatar maka rabona da in hau doki shekara guda. Kuma tun mahaifanmu, mahaifina da ya rasu Allah Ubangiji ya masa rahama ya gafarta masa, da shi da wani makaɗinsa Dogo na Abu. In ya hau doki haka dokinsa yake zaga gari yana rawa ana tafi. To saboda haka ni ma da na ga irin dokin da yake hawa da su furdi, to ban sani ba ko a jikin dokin ne sirrin yake ko mene ne, ni ma na riƙe shi. Kuma yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Saboda haka wallahi ba wani training, haka dokin yake.
Alewa, alewa, alewa.
Sha'anin sarauta ba sha'anin jan ra'ayi ba ne. Sha'ani ne na gado. Yauwa, ba situation ne da na samu kaina a ciki ba. Ina ciki daman tun da farko. Yauwa, na gada da kakanni da kakanni. So shi ya sa ka ji ni a ciki. Responsibilities ɗin da yawa. Kuma title ɗin asalinsa dai sarauta ne na addini da kuma makamantan abubuwa da ya shafi addini. Shi ne Ɗan Malikin Gumel. Eh to, a cikin sha'anin sarauta yanzu masarauta sun yi yawa da abubuwa makamancin haka. Yana depending ne on assignment ɗin da sarki ya ba shi hakiminsa. Yauwa, kuma most of the time wani lokaci abin yana canji. Don duk abin da ya faɗa ya ba da umarni ana bin umarni. Kuma ana yin abin da ya ce a yi. Eh, duka dai harkokin biyu na shugabanci da kuma biyayya. In ka bi aikin gwamnati dole ka yi biyayya, dole ka yi shugabanci. Haka kuma in ka zo sha'anin sarauta dole ka yi shugabanci, dole ka yi biyayya. Saboda haka dukansu sai suka zama ɗaya ne, ba bambanci. Yauwa, na yi aikin gwamnati shekara 35. Na ƙare a matsayin permanent secretary. Kuma ina jin ana permanent secretary with dagger ne, with dagger ne. Yauwa, because virtually ba ministry da ban yi aiki a ciki ba. Kuma da na gama na zo yanzu na yi retire, still an sake kira na back into government. An ba ni DG na manpower. Eh to, kullum daɗa ƙawatuwa yake. Particularly bayan mun yi kusan shekara 2 ba a samu an yi hawa ba. Akwai matashiya da shi mai martaba sarki ya yi. Kuma ina ji kowa ya yarda da wannan ƙalubalen. Kuma definitely na ga akwai improvement sosai because ba tudun da muka taka ba. A'a, daga ramin da muka fito shine za a ga cewa lallai an samu ci gaba mai yawa kuwa.
Sarkin Fulanin Gumel, hakimin Ɗan Zomo shi ne ke tafe, da kuma tawagarsa su ne ke tafe. Sarkin Fulanin Gumel, hakimin Ɗan Zomo. An gaishe ka ranka, wannan wakilin sarkin Fulanin Gumel kenan. Bayan sa sallah biki ɗaya rana, Alhaji Adamu Nasoro, wazirin Gumel, shi ne yake isowa ga wannan rumfar. An gaishe ka waziri, an gaishe ka waziri, an gaishe ka waziri. Tawaga kenan ta wazirin Gumel. Wannan tawaga ce ta Galadiman Gumel, ɗan majalisar sarki Alhaji Sabo Muhammad, su ne suke isowa wannan waje. Kuma shi ne shugaban kwamiti na wannan hawan da a wannan hawan sallar gani. Ga mai girma Galadiman Gumel nan, Alhaji Sabo Muhammad, shugaban kwamitin hawa na wannan sallar gani. An gaishe ka, an gaishe ka Galadima. Ga hawa ya yi hawa, farin kaya, doki ya sha ado, ranka ya daɗe. Allah shi kiyaye ka. An gaishe ka Galadima. Ɗan Makoyan Gumel, ga tawaga nan ta Ɗan Makoyan Gumel, Alhaji Hashim Muhammad shine yake isowa zuwa rumfa. Wakilci ne na Ɗan Makoyan Gumel. Wannan shine wakilin Ɗan Makoyan Gumel. An gaishe ka wakilin Ɗan Makoyan Gumel. Hawa yayi.
Wakilin Dallatin Gumel ne, Alhaji Ibrahim Musa ya hau a madadin Dallatin Gumel, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar masu karɓar fansho ta Najeriya gaba ɗaya. Alhamdulillahi, kamar yadda aka iya gani, tawaga ta gaba, tawaga ce ta mai girma Wamban Gumel, Kuma hakimin gundumar Sule Tankarkar da ke ƙaramar hukumar Sulan da ke wannan masarauta ta Gumel. An gaishe ka wakilin Wambai. Hawa ya kyau, Allah maimaita mana, Allah ya samu ga tabaɗin baɗaɗa lami lafiya, amin summa amin. Kamar yadda aka iya gani, wannan tawaga da take ƙarasowa tawaga ce ta mai girma sarkin dawaki, hakimin gundumar Mai Gatari da ke ƙaramar hukumar Mai Gatarin, Alhaji Sani Alhassan Muhammad, kuma babban sakatare na hukumar alhazai ta jihar Jigawa. An gaishe ku al'ummar sarkin dawaki, hawa ya yi kyau man da ke wannan masarauta ta Gumel, kuma sakatare na hukumar alhazai ta wannan jiha. An gaishe ku tawagar sarkin dawaki, hawa ya yi kyau, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga tabbatar da Allah lafiya mai ta wannan masarauta ta Gumel. Kamar yadda aka iya gani, a wuce gaba.
Alewa, alewa, alewa.
Kowa zai yi dai iyaka yinsa, ba wai gasa ba ne, amma dai ana yi ne yanda in ka lura a yanzu a hawan sallah a arewa babu abin da jama'a suke so da talakawa kullum su ga shugabanninsu sun inganta wannan al'ada. To kowa za ga yana yin iyaka ƙoƙarinsa ya yi abin da dai zai ba da sha'awa. To ina ganin wannan shine dalilin da ya sa mun yi dai iyaka dai abin da za mu yi ɗin domin jama'armu suna buƙatar haka ɗin. To ina ganin dai wannan shine. Ka ga cewar yawanci waɗanda suke zuwa su yi hakimanci masu ƙasa, yawanci za ka ga sai idan mutum ya ritaya. To akwai abubuwa da suke zuwa su sami mutum bai shirya ba. Mu dai ta same mu ne ba mu shirya ba. Lokacin muna cikin aiki kuma Allah ya yi wa magabatanmu rasuwa, saboda haka suka rasu. Saboda haka mai martaba sarki ya ga ya dace aka ɗauko aka yi mana. Kuma wannan ta sa aka ce to shikenan, tunda dai muna da ƙasa ba sai mun bar aiki ba. Muka ci gaba da wannan aiki kuma har Allah ya kawo mu wannan matsayi. Domin a da ɗin ma akan samu haka ɗin. Za ka ga akwai hakimai da dama ko a irin su Kano, su nan Gumel ɗin, irin su Katsina, Zazzau, Sokoto, duk dai nan a yanki na arewa. Za ka ga cewar suna aiki amma kuma suna da ƙasa, kuma duk bai hana su su ci gaba da aikinsu ba. Alal misali, ka ga kamar a Kano, hakimi ne mai ƙasa, Mutari Sarkin Bai. Amma ka ga a wannan lokacin ya yi har minista, kuma ya zo ya yi kwamishina na education. Amma hakimi ne mai ƙasa, kuma wannan bai hana shi tafiyarwa da aikinsa ba. Idan ka duba kamar a Kazaure, akwai Alhaji Muhammadu Magajin Garin Kazaure, wanda yake ya yi har provisional commissioner, kuma ya zo shi ya yi commissioner a Kano State lokacin Audu Bako, kuma shi ne babban ɗan majalisar sarki a Kazaure, bai hana shi yin aiki ba. In ka duba irin su Haɗeja, akwai Madakin Haɗeja, ya yi commissioner kuma ɗan majalisar sarki ne. Ko da a nan Gumel akwai irin su Alhaji Ibrahim Wazirin Gumel, Wanda yake har ya yi irin probational commissioner, ya yi commissioner a Kano, duk ba sana su shine senior councilor, bai sana tafiyar da aikinsu ba. Idan ka duba kamar a irin su Zazzau, duk za ka same su, irin su magajin garin Zazzau Nuhu Bamalli, duk sun yi wa'annan abubuwan, amma bai hana su tafikarwa da aikinsu ba. To saboda haka a wannan, kamar mu da muka zo muka samu kanmu a cikin wannan al'amarin, bai hana mu mu tafikar da aikinmu ba. Da abin da ya kama na harkar sarauta aka neme mu da mu ake, kuma bai hana ba mu je a garurrukanmu ba mu harkar mulki na tafikarwa da jama'ar mu ba. Saboda haka dama tunda a can ɗin ma harka ce ta jama'a muke yi. Saboda haka a nan ɗin ma duk bai hana ba. Wannan shi ne.
Alhamdulillah, wannan al'amari ya yi kyau. Wannan ma tawaga ce ɗan Galadiman Gumel, Alhaji Abdullahi A.
Ai can, ai can, ai can. Ai can.
Gumel, kuma sanata a jamhuriyar Najeriya ta yanzu. An gayyace ku tawagar ɗan Galadima. Hawa ya yi kyau, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Kamar dai yadda muka iya gani, har yanzu tawaga ce ta mai girma ɗan Galadima take wucewa a wannan rumfa ta manyan baƙi a ci gaba da shagulgulan bikin sallar gani da aka saba yi a kowace shekara a wannan masarauta ta Gumel. Rukuni na biyu na dawakai masu ado da kyalle-kyalle, har yanzu dai tawaga ce ta mai girma ɗan Galadiman Gumel, Alhaji Abdullahi A. Gumel, wasu kuma su ce Alhaji Abdullahi Ojo, wasu kuma su ce.
Yawwa, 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 yawwa. Maza. Yawwa, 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 yawwa.
Wanda ya saki nashi ya kama na wani, to zai ga ya bar nashi kuma bai kama wancan ɗin ba. Sai ka ga ya ɓatan ɓakatanta yadda Hausawa suke faɗi. So normally za ka ga a kowane rayuwa da ka samu kanka a ciki, za ka ga al'adunka su ne reshenka, su ne jijiyoyinka. In ka cire jijiyan waje ka fitar da shi, to bishiyan fa ba za ta tsaya ba. Definitely. To shine major problem ɗinmu. Don because quality na jama'a ya danganta ne da al'adunsu na gargajiya da yadda kuma suka riƙe shi. Ko bature yanzu in ka ji ana Turanci, ana yi ne kawai don a tabbatar cewa kowa ma yana Turanci. Shi yasa kake jin BBC tana ta bazuwa a duniya. Because kullum ji suke, ko baka iya English ba ka yi English ko ka yi Chinglish, Chinese English, ko kuma ka yi Pidgin English. A ce dai English ɗin kake yi, su suna ganin kamar yaƙi ne, kamar mallakan jama'a ne gaba ɗaya. To mu ma ya kamata mu yunƙura mu mallaki jama'an duniya baki ɗaya. Don Allah ya fito da mu al'adu masu ƙarfi, masu daraja, waɗanda babu kamansu a nawa ra'ayi. So most importantly shine yaranmu su fahimci wannan kuma su riƙe wannan da ƙarfi. Don yanzu lokaci ne inda duniya duk gaba ɗaya in ka ga mutane ka ga sun haɗu wuri ɗaya, to culture su ne ya haɗa su wuri ɗaya. Al'adunsu ne suka haɗa su wuri ɗaya. Fahimtar addininsu ne ya haɗa su wuri ɗaya. To kuma in ba su cure wuri ɗaya ba, ba za a samu ci gaba ba. So it's very important period yanzu because yaranmu suna unfortunately ana whitewashing ɗinsu. A kawo musu culture da ba nasu ba, in suka riƙe kuma sai a ga ba a gan shi ba. Tunda mai culture ya fi su sanin shi kuma ya fi su ado da shi. So in sun yi sai a ga kwaikwayo suke, kuma kwaikwayon nan bai kai ko ina ba. So ya kamata a ce mu ake kwaikwaya, mu kuma a ce eh, namu culture ne, namu tradition ɗin ne, saboda haka we are excellent in it.
Ga toga nan ta Kacallan Gumel. To dama su waɗannan baya musu shamaki, stress cikin gida, ta shiga cikin gida da sukuwa.
Babu shamaki.
Ya wanke ya ci.
Da Allah kun kare manyan baki.
Allah an kare manyan baki.
Tawaga ta gaba mai zuwa ta Kacallan Gumel ce. Tawaga mai zuwa ta Kacallan Gumel ce. Hakimin Ɗanladin Gumel Alhaji Sani Ibrahim. Shekaran jiya mun ga wanda ya jiya mun ga wanda ya bari kuma mu ga na yau. An gaishe ka Kacallan Gumel. Ga wasu nan kuma da jajayen kaya har yanzu dokunan su da kaya mai ruwan gwal da farin rawani.
Muje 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 girken nufe.
Kayan ya yi kyau Kacalla.
Kana gani ba laifi na bane kai ma ya kake ya.